Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Haka Bina ta ci gaba da zama da kunci da jinyar zuciyarta akan Safiya har tsawon kwanakin nan, kuma har lokacin ta ƙi kunna wayarta. Hatta wajen aiki ba ta iya fita. Hakan ya sa Mima ta zo ta duba ta jin ko lafiya, ta same ta a wannan yanayin. Mima ta sanar da ita ba ta da lafiya ne, don kuwa ta yi kalar marasa lafiya sosai. Dan ta rame ta yi haske. Mima ta mata fatan samun sauƙi, sannan ta gyara mata ɗaki ta wuce. Alƙawarin da suka yi da Saifu ya cika, don a ranar ne ya cika sati ɗayan da ta ɗaukar masa. Ita halin da take ciki ma ya sa ta mance da su, sai ƙoƙarin raba zuciyarta da Safiyan kawai take yi. Dan ta ɗauki ƙudurin rabuwa da shi na har abada, ba za ta taɓa aurensa ba, tunda har yanzu mama tana zaune da ƙiyayyarta. Bayan sallar isha'i tana kwance kan tirisita tana tunani, sai ta ji bugun ƙofa, har sai da ta ɗan zabura don ta tsorata. Ta saki guntun tsaki, sannan ta miƙe ta sanya hijabinta wanda ta yi da sallah da shi ɗazun. Ta je wajen ƙofar ta buɗe. Mamaki ne ƙarara a fuskarta ganin Saifu tsaye a gabanta. Shi ma ita yake kallo, don har ya hango rama a fuskarta. Bata ce mishi komai ba, ta juya zuwa ciki, shi ma ya bi bayanta tare da yin sallama. Duk suka zauna a kujera, Bina ta gaishe cikin sanyin murya wanda ya ƙara tabbatar masa da bata da lafiya. Ya amsa tare da jefo mata tambaya. Me ke damun ki? Da fatan kin je asibiti likita ya duba ki. Bina ta murmushi ta ce a ranta, ashe yana da kirki haka. Saifu ya katse ta da cewa, kin yi shiru baki bani amsa ba. Zazzaɓi ne kuma na ji sauƙi, ya Salim? Ta bashi amsa tana mai kautar da maganar. Ok, yana lafiya, yayi bacci, shi yasa ban zo da shi ba. Da fatan kin tanadi amsa ta akan zancen ran nan. Dan yau ne sati ɗayan da kika bani. Bina ta sauke numfashi, haka ne. To ke nake sauraro, me kika ce? Bina ta shiru tana nazarin abin da ya zo mata a zuciyan. Nan take sai da ta ɗauki minti 6 tana tunani. Saifu bai ce komai ba, ya shiga da nanana a wayarsa yana sauraron ta don baya so ya takura mata. Ta nisa ta ce, zan koma gidanka amma da sharaɗi guda ɗaya. Saifu ya rago da sauri, sharaɗin me? In ka amince za ka aure ni, ni kuma na yi maka alkawarin zama da ku na riƙe Salim. Har sai lokacin da ya hankali ya gane cewar ni ba mahaifiyarsa ba ce, sai ka sake ni na tafi. In ba haka ba gaskiya ba zan zauna da ku ba, dan na yanke shawarar komawa gaban iyayena. Saifu ya shiru ya kasa magana don ta ɗaure shi da dukkan jijiyoyinsa. Bata damu da rashin bata amsar da ya ba, don ta san hukuncin da ta yanke abu ne da yake buƙatar tunani, kuma ta faɗa hakan ne don ba lalle ya amince ba, sai ta samu ta tattara ta bar jihar Kaduna ta koma asalinta. Dan gaba ɗaya zaman garin ya gundure ta. Kamar daga sama ta ji Saifu ya ce, na amince zan aure ki in har hakan ba zai cutar da ke ba. Fata na ki daina wannan rayuwar, ki zama mace mai yanci da daraja kamar kowa. Ni kuma na yi miki alkawarin duk lokacin da kika buƙacin sauwake miki, to zan rabu da ke babu takura. Kar ka yanke hukunci yanzu, ya kamata ka je ka yi tunani. Bana buƙatar tunani domin zuciyata ta amince da hakan. Tunda aure ne na yarjejeniya, babu kuma wata mu'amala da za ta shiga tsakaninmu har sai kin amince. Shikenan, na yarda, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin. Yanzu zaki ƙoƙari ki haɗa ni da magabatanki, sannan zaki koma can wajen su domin a yi komai cikin mutunci kamar yadda musulunci ya tanadar. Bana son auren ya wuce sati 2. Ba damuwa, insha Allah zuwa gobe zan sanar da mahaifiyata. Daga nan zan shirya zuwa Gombe, in ya so sai mu tafi tare da kai kaga dangina. Amma ban cikin ce kina buƙatar sanin na asalin ba. Aure ne na temporary, don haka kar ka wani damu. Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Yanzu ba ni nan baki. Nan take Bina ta karanto masa ainihin layin da take magana da 'yan uwanta, wanda shine yake kunne. Wancan da Sufiyan kaɗai suke magana, ba da kowa take magana da shi ba, shi yasa ta kashe shi kawai. Haka suka yi sallama, kowanne da irin sakar da zuciyarsa take mishi. Tun daga ranar suka soma shirye-shirye, wanda a mako guda har sun gama komai. Saifu ya sami iyayen bariki sun je har can Gombe sun nemi aurenta, wanda Baba Ili shine ya yi mata waliyi.
Bina ta buƙaci da ya amsa auren don ba ta so ta je dangin babanta ba tare da igiyar aure a kanta ba. Babu wanda suka sanar da shi irin auren da za su yi, sun yi komai tamkar masoyan gaske. Har zuwa lokacin Bina bata sake bi ta kan Safiyan ba, bata kuma kunna wayarta ba, sannan bata ma sanar da kowa za ta yi aure ba, hatta mutanen wajen aikinsu. Ta ɗauki hutu na wata guda ne idan ta ce za ta yi tafiya. Safiyan ya shiga damuwa, ta mama ita ma ta samu ta damu, suna ta addu'a Allah ya sa tana lafiya. Tuna aka sallame ta suka koma gida, ta ji sauƙi sosai. Sai dai ba ta yin aikin. Khadija ƙanwar Safiyan ita take kula da dukkan wani aiki. Ranar aure mutane huɗu Saifu ya ɗauka a motarsa suka tafi Gombe da asusuba. Duk a nan Kaduna ya samu mutanen ya biya su, kuma dattijan kirki ne, har sabon ɗinki ya musu. Ƙarfe 1:30 na rana suka isa Gombe, sun samu kyakkyawar tarba, sun ci sun sha. Ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren. Saifullahi Nasir da Mubina Mamman bisa sadaki 50,000 kamar yadda ta yanka masa, ta ce haka zai biya. Ya mata akwati uku da kid, ya kuma zuba kaya daidai misali masu kyau da tsada. Mutanen Damaturu da su aka sha shagalin biki, da suka ga mijin ba ƙaramin murna suka yi mata ba. Sai yaba shi suke yi suna cewa da gani ta yi sa'a. Ita kanta Fa'iza cewa ta yi dole ta ƙi Ma'aruf saboda Saifu ya fi shi komai da tsarin halitta. Bata san cewar ba shine ainihin masoyin Bina ba. A otal suka kwana. Washe gari da sassafe suka tarkato amarya zuwa Kaduna tare da su Umma. Maman Ma'aruf uwar gidan Baba Ilu da wata 'yar uwar Maman Bina, sai Fa'iza da take matsayin ƙawar amarya. Su Bina har da kuka tamkar auren ba na wasa ba ne. Bata taɓa zaton aurenta zai zo mata a haka ba. Ko ba komai burin baba ya cika. Ta yi wani auren har za ta zauna a gidan mijinta duk da babu soyayya a ciki. Ƙarfe 5 rana suka iso Kaduna, Inna ta gama shirya musu abincin tarba tare da wasu mata da ta gayyato don su taya ta tarbar amarya. Da yake Saifu ya sanar da ita irin auren da za su yi, don haka ba zai sanar da danginsa ba. Hakan ya sa ya ce ta samo mata da za su yi hidimar bikin. Inna ko da ya mata bayanin auren murmushi kawai ta, amma har zuciyarta tana fatan auren ya ɗore har abada. ‘Yan kawo amarya suka kama hanyar koma zuwa Gombe, da yake ba wani jere aka yi ba, akwai komai a gidan. Dan Saifu ya ce ya yafe, amaryar kawai yake so su kawo masa. Akwatinta kuma an taho da su an ajiye su a nan. Duk da auren ya zo wa iyayenta a bazata, sun yi murna da hakan don ba sa ƙaunar zamanta ita kaɗai a wannan garin saboda yadda rayuwa ta koma babu tabbas. Duk kuwa da tarbiyyar ta da kamun kanta. Rashin sani ya fi dare duhu, don kuwa ita Mubina ba ta da wata mummunar ɗabi'a da take aikatawa sai shan giya, kuma shi ma ya samo asali ne da zamanta ita kaɗai wanda ba su da masaniya a kai. Bayan tafiyar su gida ya rage daga Inna sai Salim da yake manne a ɗakin Bina ya ki barinta ta huta, sai hira yake mata. Saifu kuwa yana ɓangaren sa ya kwanta domin huce gajiya. Bayan sallar isha'i Saifu ya isa ɗakin Bina da ya ware mata, ya samu a buɗe ya shiga. Ya samu Salim ya yi daidai bisa gadonta yana bacci. Ita kuma tana zaune a kan sallaya ta yi da sallar isha'i tana lazimi. Ta amsa masa sallamar tare da yi masa sannu. Saifu tare da yi mishi sannu. Saifu ya amsa fuskarsa a sake ya zauna a gefen gadon. Yana cewa ya kika yi ni, ya kuma bakunta? Alhamdulillahi, ta bashi amsa a taƙaice. Na yi waya da mutanen Gombe, sun isa lafiya. Eh, ni ma mun yi waya da su. To madalla, in kin kammala ina son mu yi magana. Ta ce ai na ma idar da sallah. Masha Allah. Mubina, ina farin cikin zamowarki a cikin gidana a matsayin matata. Ga Salim nan na baki amana, duk wani abu da ya kamata a matsayinki na uwa ki yi mishi. Batun aiki ki koma ina roƙonki. Batun aiki ina roƙonki da ki yi haƙuri ki bashi, zan ci gaba da baki 20,000 duk wata. Saboda ina so ki kasance cikakkiyar mata aure. Bana son kina fita. Ina buƙatar zuwa wani gun. Idan kina buƙatar zuwa wani gun sai ki sanar min, in ina da lokaci zan kai ki. In kuma ina da uzuri sai ki tafi da kanki. Akwai komai na buƙata a kicin, ki dafa duk abin da kike so ki ci babu takura.
In kuma ba za ki yi girki ba, ga ina nan, ki riƙa faɗa mata dukkan abin da za ta girka miki. Duk abin da ya shige miki duhu da kike so ki sani, kina da damar tambaya ta. In kina da abin cewa, ina sauraron ki. Ni ba da abin cewa, duk yanda ka tsara yayi, kuma insha Allah komai zai tafi cikin tsari. Na gode. Ni ne da godiya, Allah ya datar da mu alkhairi. Bari na je na kwanta, na san Salim ya dawo gurin ki kenan. Tare za ku yi bacci. To babu damuwa, Allah ya ba mu alkhairi. Ya miƙe yana cewa amin ya fice. Bina ta miƙe ta sauya kaya zuwa na bacci, ta kashe wuta. Ta kunna 'yar ƙaramar fitila ta gefen gado ta kwanta tana mai sauke ajiyar zuciya. Duk da auren nata babu shiri, tana jin ta cikin cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankali. Tana jin ta zama mace mai 'yanci. Har bacci ya san ɗaukar ta sai Safiya ne faɗo mata a rai. Da sauri ta miƙe tana mai dafa gefen zuciyarta da yake mata wani irin bugu. Ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta isa wajen trolley ɗinta ta ciro wayarta da take kashe. Ta dawo ta zauna gefen gado ta kunna. Mintuna kaɗan sai ga saƙonni suna shigowa wanda sun kai 11. Sako takwas na Sufiyan ne, uku kuma na MTN ne. Shida daga sakonsa yana tambayar ta lafiya, wayar ta a kashe, da Allah ya sa tana cikin koshin lafiya. Da damuwar da yake ciki na rashin ji daga gare ta. Biyu kuma sako ne da yake nuna mata mama ta amince da auren su. Dan ya mata bayanin da ya kamata a ce ta sani, duk ya faɗa mata. Wani irin mugun gumi ne Bina ta ji yana karyo mata a goshi, numfashinta yana fita da zafi. Mamakin lamarin da tsoron hukuncin da ta yanke musu duk ya cika ta. Sai yanzu hankalinta ya dawo jikinta, ta gane ta yanke hukunci cikin fushi wanda bai kamata ba. Amma kuma wani ɓangaren na zuciyarta yana ba ta ƙarfin gwiwar cewa ai ta yi ƙoƙari tunda an ɗauki lokaci tana ba soyayya su dama. Amma mama bata sako ba sai da lokaci ya ƙure musu. Haka ta zurfafa a tunani na tsayin mintuna 15. Daga ta kulla wannan sai ta kwance wannan, ta rasa mafita. Karar wayan ne yasa ta dawo hayyacinta, tana duba ta ga Sufiya ne. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku da tunanin me za ta ce mishi. Shi kuma yana kwance a ɗaki ya ji cewar bari ya kuma gwada nambar ta. Kila ya sa'ar samu a buɗe. Yana jin ta shiga ya miƙe zaune cikin tsatsan murna har ta kusa katsewa kafin daga bisani ta daga tare da ce ba tare da ta ce komai ba. Safiyan ne cikin zakuwa ya ce, "Bina, kin bar ni cikin damuwa da tunanin ko ba lafiya kike ba. Dan Allah ki min magana na ji muryarki ko hankali na zai kwanta." Bina ta sauke ajiyar zuciya cikin nutsuwa ta ce, "Lafiya kalau nake, a jikin mama. Ta samu lafiya, an sallame mu, muna gida tuntuni. Ina fatan kin ga saƙonni na. Na gani duka. To ya kamata ki zo zuwa na musamman ki ƙara duba mama. Dan wallahi yanda take nuna damuwarta a kanki har ya so mazarce nawa." Safiyan, babu halin yin hakan. Amincewar aurenmu da mama ta yi ya zo a makare, dan yanzu haka ina gidan mijina, shekaran jiya aka ɗaura min aure da wani. Na haka ka yi haƙuri, duk da ka san na baka dama, Allah kuma bai nufa ba. Haka Allah ya tsara a tsakaninmu. Ka gaishe ta, insha Allah in mijina ya amince zan zo tare da shi na duba jikinta. Ni zan kwanta, sai da safe. Za ta kashe wayar Safiya ya dakatar da ita cike da tashin hankali. "Bina, me kike nufi? Ni fa ban gane kin yi aure ba. Kina nufin mun rabu kenan? Gaskiya in wasa kike ki daina, bana so." Ya kare zancen cike da ɗaure fuska. "Safiyan, babu wasa a tsakaninmu. Abinda mama ta min ran nan shine ya tunzura ni na yanke hukuncin yin aure a sati 2 da suka wuce. Dan tun lokacin na koma Gombe, shekaran jiya aka ɗaura. Jiya aka kawo ni gidan mijina da ke nan Kaduna. Sai da safe." Kit ta kashe wayar saboda kukan da ya turnuƙo ta wanda ta kasa dannewa. Haka ta zamo daga kan gadon ta zauna dirshan kan tiles tana kuka mara sauti. Ta rasa wani tunani za ta yi, kanta ya ɗauki zafi. Nan take ta tuna akwai guzurin giyarta a cikin trolley ɗinta, kayanta da ta ɓoye har kwalba biyu. Da sauri ta miƙe ta je ta ɗauko guda ɗaya ta buɗe ta soma sha kamar mahaukaciya. Ɓangaren Safiyan kuwa kuka ya ɓarke da shi kamar mace, ya kasa daurewa don zuciyarsa ta kasa gasgata zancen. Bai yi zaton jin haka daga gare ta ba don ya san tana yin haƙuri sosai akan wulaƙancin mama. Haka ya miƙe ko gani baya yi sosai ya nufi ɗakin mama yana buga ƙofa. Cikin sauri Hadiza ta buɗe tana tambayar lafiya. Mama da ta soma bacci bugun ƙofa ya sa ta farka, ta miƙe a hankali ta fito falo ta gansu zaune.
Safiyan yana kuka, Hadiza tana tambayar ba'asi. Hankalin mama in yayi dubu to ya tashi. Ta samu guri ta zauna bisa ledar tsakar ɗakin. Mama ce take cewa, "Safiyan, lafiya, waye mutu?" "Mama, Mubina ta yi aure shekaran jiya, shikenan ta rabu da ni. Mama, kin yi sanadin raba ni da ita, wannan karan ta kasa jure abin da kika yi mata, ta yanke ɗanyen hukunci." Inna lillahi kawai mama take ambata, ta yi shiru tana sauraron bugun zuciyarta. Nadama ya rufe ta, ta shiga tsantsar da na sani akan wulaƙancin da ta yi wa Bina. Sassauta murya ta ce, "Haka Allah ya nufa, ba matarka ba ce. Ko da kuwa ban zama sila ba, ka yi haƙuri. Insha Allah za ka samu wacce za ta maye maka gurbi da alkhairi. Na yi nadamar abin da na aikata. Sai dai babu tsumi babu dabara, haka Allah ya kadarto." Ta ci gaba da gaya mashi magana masu sanyi da tunatarwa yanda musulunci ya koya mana. Tana ta bashi baki. Safiya na iya samu ya ɗan ji nutsuwa. Sun raba dare suna tattauna, daga bisani ta lallaba shi ya koma ɗakinsa. Su kuma suka koma suka kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.